الذي أرسل الرسل إلى المكلفين إلى من سلك سبيلهم تفضلا منه وإحسانا، وأقام بهم على من خالفهم حجة وبرهانا، فنصب الدليل وأنار السبيل، وقال في محكم تنزيله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وخيرته من خلقه وحجته على عباده وأمينه على وحيه، أرسله بالإسلام رحمة للخلق وقدوة للجن والإنس، ترك أمته على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da datarwansa. Sannan muna yi wa 'yan uwa masu albarka barka da warhaka a daidai wannan lokaci, da waɗanda suke kallon mu a yanzu haka, da waɗanda za su kalle mu nan gaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu zuwa ga dukkanin abin da yake son sa yarda da shi, ya tsare mu daga faɗawa cikin abin da bai yarda da shi ba ko ya haramta. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a daidai wannan lokaci za mu fara halka ta ɗaya na abin da ya shafi wato ainihin raddi ga ainihin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullahu ta'ala akan wannan mas'alar da ya jarrabi kansa da yawan maimaita ta da fantsama ta a cikin al'ummar da ba ta da buƙata a daidai irin wannan gabar zuwa ga ainihin shagaltuwa da tattauna wannan matsalar. Wannan matsalar ita ce matsalar makoman iyayen fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda abun takaici sannan kuma abun mamaki, a lokacin da yake yawan maimaita wannan matsalar, a ciki za ka kalla ya kauce wa manhajin magabata wajen ainihin tattauna matsalar ɗin ta fiska abin da yake istidlali da shi da kuma alfazu da yake jifan waɗanda suka saba masa kan wannan matsalar ɗin. Abin mamakin ɗin mafi girma shine idan ya gama sai kaga yayi isharan cewa shi fa ba da son sa ba ne yake tattauna wannan matsalar ɗin. Sai kaga yana isharan cewa ya kamata a bar wannan matsalar. To kaga akwai abun mamaki ƙwarai da gaske. Allahu ta'ala a'lam menene hikimar sa na yin haka. Shine wanda ya tahammuli na ainihin bassin wannan mas'alan da maida ta ita ce a bar tattaunawa a cikin al'umma, amma kuma shine wanda idan ya gama bayanan da zai yi a kai sai ya ainihin yi ishara zuwa ga cewa a yi shiru a ƙyale matsalar, a daidai lokacin da ya faɗi abubuwa waɗanda suke ba haka suke ba, waɗansu su kuskure ne, waɗansu su kuma ka rasa gane ma wani babi za ka aje su. Wanda wani zai ce a'a, ta ina za a ce Malam Musa shi yake ƙoƙarin yaɗa wannan matsalar ɗin a wannan lokaci da muke tattauna? Wanda zai yi wannan tambayan ya koma tsokaci da muka yi na farko kafin muka zo muka yi muƙaddima, zai fahimci dalilan da ya sa muka ce Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ko a wannan kadiyar da ake tattauna ta a yanzu, wallahi shine wanda ya dawo da ita. Don haka idan da ka kaddara ana samun zunubi wajen tattauna wannan matsala, wallahi kason Malam Musa ina wato kyautata zato, ko in ce ina da zato mai kwari cewa sai ya fi girma akan wato ainihin tattauna wannan matsalar ɗin. Saboda asali wanda ya fantsamo ta mutum ne wanda wato ainihin hatta abin da ya shafi muru'a bai da ita. Ba mutum ba ne mai muru'a, ba mutum ba ne da aka shaide shi da mutunci ko aka shaide shi da addini, ballantana ilimi, ballantana da'awa. Mutum ne wanda aka shaida a social media abubuwan kawai da yake shine abubuwan da za su ja hankalin mutane. A matsayinka na malamin mai koyarwa Wanda al'umma take koyon addini a wurinka da kuma ɗabi'a take ainihin duba ka a matsayin madubi a gare ta. Don girman Allah, ire-iren waɗannan mutanen su ne da sun yi magana kuma za ka koma ka ce za ka musu raddi ko za ka yi taliki a kan maganarsu. Mutumin nan fa shine mutumin da ina maimaitawa a social media, ina kyauta zaton duk mutane sun gani mafi yawa. Zai ɗauko ƙur'anai ya jera, ya ɗora a ka, ya rantse, ya nuna wata mawaƙiya ko wata 'yar shirin fim, ya ce wance wance mazinaciya ce. In ta masa wato ainihin maganganu da suka shafi barazana, sai ya fito ya bada haƙuri, ya fito ya nuna nadamansa, kuma hakan ba zai hana shi ya aikata wani abu makamancin hakan gobe ba. Saboda menene? Yana ganin shi ta haka ne kawai duniya za ta san shi, ta haka ne kawai zai yi suna. Haka tsofi-tsofi ko manya-manyan maluman ɗariƙan nan, haka za ka kalla ya zo da sunan zai musu raddi, yana ta kukkunduma musu zagi, wanda wannan ko shakka babu cutarwa ne ga tafiyar sunna a ce irin wannan mutumin ana jingina shi wa tafiyar sunna. Domin sunnar, ko in ce ahlus sunnan, da wannan hanyar suka biyo na kukkunduma wa 'yan bidi'a zagi, ba wai a buɗe littafi a karanto ba, wallahi nasarar da aka samu a yanzu da ba same ta ba. Idan za ka yi wa ɗan bidi'a raddi, kafin kai ka yi a yau, akwai waɗanda suka gabace ka wajen yi wa 'yan bidi'a raddi. Idan kana da'awan kai ahlus sunna ne, ashe kenan kaga za ka bi hanyar da magabata ne suka bi wajen yin raddi. Shin magabata haka kawai suka zo kawai a dubiwa ne a tsine masa, a dubiwa ne a ce masa kaza, a ci masa mutunci, ko a'a, akan tattauna mas'ala ta ilimi ne? Idan ka ga magana a nauyi sai ya zama magana mai nauyi, sai ya zama to a babin menene, a wani babi ne na daban wanda bukata ne ya hukunta hakan. To amma wannan fa shi ne fa wato ainihin babbar abin da mutane ma suka san shi da shi. To abin mamaki, mutumin nan a wannan babin na irin abin da ya saba yi a harkan social media, sai ya zo ya faɗi wannan maganar mummuna, ko kuma in ce magana mai nauyi haɗa da munin ɗin. Me yasa ta zamanto da wannan sigar? Saboda ai ba darasi yake yi ba, saboda ba wata gaba bace ya kama, kawai ya yi wannan maganar ne saboda ya yi wa kansa creating na wani content wanda zai yi trending. Wanda Allah wadare ga dukkanin wanda zai riki wani abu wanda yake da alaka da addini a matsayin hanya da ainihin zai nemi shuhura da ita, ba wai zai nemi yardar Allah ba. Wallahi Allah wadare da irin waɗannan. To abin da muke faɗa, dukkanin wanda wato ya yadda da cewa shi ahlus sunna ne, ya ji tsoron Allah, duk abin da zai yi ya tsaya inda sunna ta tsayar da shi. Duk abin da zai yi, magabata sun yi kwatankwacin sai ya dubi magabata wace hanya ce suka bi magabata su zame masa miro. Wannan yana daga cikin bambancin mu da yan bidi'a. To dan girman Allah mu yi wa juna adalci. Irin wannan mutumin shine zai yi magana, malami mai daraja irin malamin mu Malam Musa Yusuf Asadu Sunna hafizahullahu ta'ala, kuma a ce ya buɗi baki yana masa raddi a babin wai wani malami ne ko wani mutum ne daga cikin waɗanda suke wato ainihin tafiya akan zahiri a bisa wannan hadisin. Anya akwai adalci? Kaga amsa anan ga dukkanin wani mai hankali kuma munsifi mai adalci shine a'a, inama Malam Musa yana neman ta wace hanya ce zai dawo da wannan matsalar don ya rike ta a matsayin wasila. La'alla akwai waɗanda, domin lafuzan da yake amfani da su kamar yana ishara zuwa ga akwai waɗanda kamar akwai ƙaiƙayinsu a cikin zuciyarsa. Saboda abin da zai baka mamaki, zai zo yanzu ina ji a kwanan nan magana uku yayi akan matsalar. Ya yi ta farko, ya zo yi ta biyu a jiya, a yau ɗin nan na sake koma na duba ya yi magana a kai, wanda na yau ɗin shine zan fara da shi a matsayin raddi. Abin da zai baka mamaki ya kuma baka takaici da alhini, Malam Musa duk inda yake tattauna wannan matsalar, mun yi bayanin cewa wallahi ba manhajin magabata yake bi wajen tattauna matsalan ba. Kuma na rantse da Allah, tun da yake tattauna wannan matsalan, babu ranar da ya tinkare ta ya tattauna ta bai canja topic ba, babu wannan ranar ne. Wallahi babu ita. Duk lokacin da ya ɗauko wannan matsalan sai ya canja topic ɗin, wanda a yau yana daga cikin abin da za mu tattauna. Ba wannan ba. Idan ka saurari duk bayanan da yake, za ka fahimci amsa ce ko raddi ne yake yi ga waɗansu wanda shi yake kiransu da yara 'yan ƙanana, ko shi yake kiransu da 'yan hayaniya, ko shi yake kiransu da kaza da kaza, wanda yake ƙorafi yake koken cewa suna ci masa mutunci, suna masa ilzami na wato zalunci ko ilzamin da bai dace ba. To abin mamaki, idan ya gama waɗannan bayanan ɗin, sai ka ji ya ce shi fa ba da su yake ba, da manyan yake yi. Alhalin ku dukkanin a lokacin da ya buɗe baki ya ce da manyan yake yi, su waye manyan malaman ƙasan nan? Abinda hankalinka zai fara kawo maka su ne irin su a Dr. Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullahu ta'ala, irin su a Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala, irin su Dr. Birnin Kudu, ga sunan la tu'addu wa la tuhsa, wanda dukkaninsu mun san matsayinsu game da waɗannan hadisan, mun san yadda suka mu'amalanci waɗannan hadisan. Ba su daga cikin waɗanda suka samu jarrabawa wajen mulkwaɗa wannan hadisan, wajen yin kanikanci na ƙarfi da yaji, wajen ɗauke hadisan daga ma'anar da hadisan suke ɗauke da ita na zahiri, wajen karkatar da hadisan daga yadda magabata suka tafi a kai, ba sa daga ciki. To akaramakallahu, abin mamaki a nan da za mu fahimta, malam zai zo duk bayanansa za ka fahimci raddi ne ga waɗannan waɗanda shi yake kiransu yara, raddi ne ga waɗannan waɗanda shi yake kiransu marasa kunya, ko ya ce lokacin da ya fara da'awa, kai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya lal ajab, ya lal ajab. Idan ya gama waɗannan bayanan kuma sai ya ce ba da su yake ba, da manyan yake. Alhalin waɗannan manyan kaf ba wanda ya sake ma waiwayan wannan matsala, wannan kadiyar. Ashe wannan kaga dole mutane su ɗan fara harara, su ɗan fara sansanar kamar akwai kullatar su da yayi a cikin zuciyarsa. Shi yasa ba ma su suka yi laifin ba, amma zai jefa ƙalubale zuwa gare su. Wannan shine gaskiyar magana, kuma shine abin da duk wani mai hankali zai fahimta. Saboda in ba haka ba, ya aka yi manyan ba su suka tattauna matsalar ba? Waɗannan da kake cewa yara, waɗannan da kake cewa marasa tarbiyya, waɗannan da kake cewa kaza, kake cewa kaza, su suka tattauna matsalar. Kuma da ka zo bayanan kama gaɓoɓin da kake magana a kai, duk wanda ya ji su ya ji ka ya san raddi ne zuwa gare su. Kuma in ka gama sai ka ce a kai fa ba da su kake ba, da manyan kake, da manyan kake. Allah sauwake. Ba za mu yi magana akan cewa shin ya ma cancanta ladabi ne ka haɗa kanka da irin waɗannan manyan malaman irin su Rijiyar Lemu. Wannan gaba ce da kowa zai yi wato ainihin hukunci a kai. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To kaga wannan akwai abun mamaki. To wannan duka wa in dalla ala shay'in, idan zai nuni zuwa ga wani abu, zai nuna maka zuwa ga waɗansu gaɓoɓi masu tarin yawa. Na daga cikinsu, gaskiya malam yana da ƙishirwan tattauna wannan matsalar ne, yana da ƙishirwan tattauna ta, wa in kana abin da yake furtawa a bakinsa saɓanin haka ne. Amma muna da hankali, muna da hankalin da za mu auna duk maganar wani wanda zai zo ya yi magana. Kana da ikon ka faɗi magana, amma kuma fa fahimtar wannan maganar baka da ikon cusa mutane ka ce abu kaza kake so su fahimci a ƙarƙashin wannan maganar. A'a, kowa zai fahimci abin da ya ji daga gare ka ne. Wannan ka'idar ita muka ɗauka, wato ainihin muka ainihin mu'amalanci 'yan ƙalaƙato da ita, muka ce ƙarya suke, ba ƙur'ani suke bi ba. Wa in kana a bakinsu za su yi ce maka wai ƙur'ani kawai suke bi, alhalin ko ba su da alaƙa da ƙur'ani.
To muka ce illar da take cikin nan, idan aka ja baki aka yi shiru aka bar Malam Musa a bisa wannan manhajin, wato ɓanna ne wa sunna, wato za a kawo hayaniya, za a buɗe wa sunna wata wawakekiyar ƙofar da wallahi mafsadar da za a tsinci kai a ciki wallahi tana da girma.
Bluetooth mode.
Saboda duk abubuwan nan da kake kawowa na misalai na walankeluwa na kaza na kaza, idan aka ɗauke su a matsayin dalili, to su maulidi duk za a sama musu dalili. Duk maganan inkarin sifofin Allah da 'yan bidi'a suke yi kaf za a tabbatar masa da dalili, saboda irin walankeluwar da suke yi kwatankwacin ta ne irin walankeluwar da malam yake, wanda za mu zo mu yi bayani. Wallahi bai taɓa tattauna matsalar ba a ilmance a bisa manhajin magabata. Kuma zan buɗe layi kamar yadda nake jan hankali yan uwa, mu fahimci wata gaba, fahimta mai kyau, mu buɗe zukatanmu, mu gane cewa raddi ba gaba ba ne, mu gane cewa raddi baya nufin cewa wane faɗa ne kawai, faya to faya ne tsakanina da shi. Raddi baya nufin wato ainihin ƙiyayya ga juna ko adawa, baya nuni zuwa ga wannan. Magabatanmu sun yi wa junansu raddi. Wannan shi ke nuna cewa faɗa ne a tsakaninsu, shi ke nuna cewa ba sa ƙaunar junansu, hasha wa kalla. Innama wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. To mun fahimci Malam Musa wannan matafiya da ya ɗauka ba matafiya ba ce mai ɓullewa, ba matafiya ba ce da za ta haifa wa tafiyar sunna ɗa mai ido. Wannan shine dalilin da ya sa muka fito muka ce bari mu ainihin wato yi wa al'umma bayani, mu sauke nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana. Liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Dan haka ƴan uwa da Allah a fahimci wannan gabar mai kyau, wallahi raddi ba faɗa ba ne, raddi ba gaba ba ne. Wannan kenan. Sai muƙaddimar da zan yi kashi na biyu, wanda wannan muƙaddimar zan buɗe ta da waɗansu bayanai. Wannan bayanan shine ba da haƙuri ga dukkanin wani mai sauraro na a wannan lokacin. Wallahi wannan hanyar da nake tattauna wannan mas'alar ba ita bace hanyar da na so in bi. Na yi zaton Malam Musa kishirwansa da buƙatuwarsa da sonsa yadda yake son ya fantsama wannan matsalan bai kai ga wannan matakin da muke ciki ba. Ta yadda shekaran jiya ya tattauna ta, jiya ya tattauna ta, yau ya tattauna ta. Na yi tunanin zai ɗan rinƙa ba da gab, wanda duk wanda ya ganni a yanzu bana gida. Ina da littattafai masu tarin yawa wanda aka rubuta akan wannan matsalar ɗin, da masu ta'awilin 'yan baya-baya kenan, 'yan kwanan nan, da kuma wanda suka tafi akan manhajin magabata masu yawa, kuma da yawancinsu na karance su daga bango zuwa bango. Wallahi manhajin da na so wajen mu'amalantar ita wannan matsalan, tunda ba faɗa ba ne, ba gaba ba ne, abun ba ƙarfi ba ne, magana ce ta ilimi kawai. Tunda kuma mu mun ce mu ahlus sunna ne, to mu bi manhajin da magabatanmu suka bi akan kowace irin matsala. To na so a ce waɗannan littattafan su zan ɗauko kowace gaba in ainihin buɗe in haska mana, mu tattauna ta, mu ji yadda malamai suka warware ta. Wa in kana nan ɗin ma ina tare da waɗansu littattafan ɗin. To amma lokaci ba zai bari ba zuwa ga in je in ɗauko littattafai masu tarin yawa akan wannan matsalar. Za mu taƙaita da ainihin iya wato abin da ya sawwaka. Don haka mas'alar yanzu tunda mun kalla baya ba da gab, tunda shi dama idan ya zo ba magana ba ce ta ilimi yake yi akan matsalar, a'a magana ce da za ka fahimci hajatan ne fi nafsi Yaquba qadaha. Akwai wani target da yake so ya kai gare shi, imma ya gamsar da mutane cewa wani da wani kamar akwai ƙarancin ihtimami wajen baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya ko kaza ko kaza, ko kuma wani abu makamancin haka. La'alla kuma ba haka ba ne. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To na so a ce manhajin da ni zan bi kenan. To ayi haƙuri gaskiya, manhajin da nake bi a yanzu gaskiya ba shi ba ne wanda na so in bi. Wannan ababin fa illam yusif hawa bilun fatal, tunda yana yi a gurguje, yana yi kullun, yana yi, to shikenan Za mu ainihin bibi waɗannan maganganun mu ɗan haska su gwargwadon buƙata, gwargwadon kawai yadda mutane za su fahimci inda aka dosa, kuma za su fahimci wato ainihin cakuɗil da garwayil da walankeluwa da yake akan matsalolin ɗin, yadda ba haka matsalolin suke ba. Allah so idan bai bar wannan matsalar ba, aka ci gaba da fantsa mata cikin al'umma, Allah ya kai mu lokacin da za mu samu mu ainihin tattara dukkanin wani abin da muke buƙata, mu yi wa 'yan uwa ishara zuwa gare sa, shikenan sai mu bi wancan manhajin da mu daman aka san mu da shi. Domin a matsayinka na Ahlus sunna bai kamata ka kasance ɗan hayaniya, kana da magabata, kana da manhaji. Ilimin da ka karanta ma yaushe ne ka gama karantar da shi, ballantana har ka samu lokacin da zaka mai da abu hayaniya, ba wannan lokacin. Allah sauwaƙe. Ita wannan matsala ta wannan hadisin wanda shine Ummul bab, hadisan suna da yawa kuma shi ma yana da riwayoyi mabambanta na inna abi wa abaka finnari. Abu na farko, waɗanda suke ta'awilin wannan hadisin, yan uwa ku riƙe da Allah ku tambaye su wannan tambayar. Wannan tambayar za ku musu ita ne a ƙarƙashin yadda su suke bi wajen wato bankar shi wannan hadisin ne. Za su jawo wannan hadisin, wani ya ta zagaye-zagaye ce bai karyata ba, wani kuma ya ce a cikin isnadin yana da ta cewa idan ya rena maka hankali. Amma mu abin da muke cewa duk wanda yake da magana ta fiskan isnadinsa ko mataninsa ya zo mu tattauna, albabu maftuh. Saboda ai abin da za mu faɗan din ba monanka za mu yi ba, a magana ce duk gata nan a cikin littafi a rubuce. To amma sai dai kash, sai ya zamanto ba a bi wannan hanyar din ba. Magana ce ta cewa a ci mutuncin waɗansu, a yi lafuzan da za a ɓata waɗansu rai, a yi lafuzan da za a fusata waɗansu, wanda kuma ba haka wato ainihin magabatanmu suka kasance a kai ba. To za su ce maka wannan hadisin ai ba su karyata shi ba, sai su jawo maka menene ayoyi irin su inna abi, irin su wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula da ire-irenta, wanda a wannan babin ita ce Ummul bab, abin da suke istidlal da shi. Sai su ce maka to wai shi annabi sallallahu alaihi wa sallama wai wani annabi aka turo wa iyayensa wanda wannan annabin yayi musu wa'azi ba su karɓi wa'azin ba? Kaga wannan tambaya ce a zahiri kamar ta hankali, amma a gaban waɗanda ba su yi karatu ba. Idan waɗanda suke sun yi karatu ne, ɗaliban ilimi ne, kai wannan tambayar abun kunya ne, tozarci ne a gare ka. Saboda menene? A lokacin da ake maganan wane bai mutu akan musulunci ba, wane kaza wane kaza, ba wannan tambayar ba ne za ka yi, ba cewa za ka yi wani annabi ba ne. Saboda idan ka ce wai dole sai idan annabi wane, sai idan akwai wani annabi kai tsaye wanda ya zo ya musu wazi, to yanzu abin da kake faɗa musulunci mu a yau bai yi ba. Saboda ni da kai, da babana da babanka, da malaminka da malamina, kaka babu annabin da muka yi ido huɗu da shi. Amma da'awar annabin ta iso mana ko bata iso mana ba? Ta iso mana. Ashe da'awar ake magana. To kaga wannan tambayar mughalada ce. Wannan tambayar ba tambaya bace ta ɗaliban ilimi, kuma ba tambaya bace ta hankali. Ashe kenan a wuri idan ma za ka yi tambaya cewa za ka yi da'awar wani annabi ne ya ainihin riske su, to wannan ita ce wacce take da ɗan dama-dama, ita ce wacce take da ɗan dama-dama. To a lokacin da za su jawo waɗannan hadisan, waɗannan ayoyin din, sai su ce maka ai akwai cin karo. Waɗansu zaka suke faɗa, wanda alhalin malamai waɗanda suka rubuta littattafai akan wato ba da amsa akan wato waɗannan matsaloli na ce irin asali mutanen da suke da fikira su ce aya kaza ta ci karo da hadisi kaza ya ci karo da aya kaza, tuni an riga da an ba da amsa akan wannan. To kawai short answer da zaka ba su, kar ka wahala, ka ce musu da Allah ita wannan ayar da Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, Allah madaukin sarki ya ce bai kasance yana azabtar da al'umma ba Bai kasance yana azabtar da wasu bayinsa ba sai ya tura musu manzo. Manta, kar ku tsaya bata lokaci wai azabar ma a nan duniya ne ko kuma a lahira. Domin fa wa ma kunna mu'adhibina din hatta nab'atha rasula. Magana wacce take da ka kalli ayar zaka fahimci ita ce arjah, shine magana ce fa ta ba za a kifar da wata alƙarya ba alhalin ba turo mata annabi ba. Wa in kana zai iya ɗaukan ha'a lahira, amma dai wannan shine wanda zai shiga daga farko. Saboda haka duk alƙaryar da ga Allah ya sa an kifar da ita, to sai da aka turo mata wani annabi ta kafirce wannan annabi, ta kangare masa. Wa in kana azabar lahiran zai shiga, tunda duka biyu malamai sun tattauna akai. To wannan duka kar ku ba tsaya bata lokaci akai. Tambaye shi da Allah, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah madaukin sarki ya ce bai kasance zai azabtar da mutane ko kuma bai kasance mai azabtar da mutane ba face sai ya tura musu dan aiki. Yanzu kenan me kake so ka ce game da ahlul fatara waɗanda suka rasu kafin wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma wato dukkanin waɗanda suke rayuwa a yanzu, idan ya tabbata da'awar wani annabi bai je musu ba, me kake so ka ce game da su? Kana so ka ce umumin dukkanin wanda ya mutu kafin bi'isar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wannan umumin? Kaga ba kai saka ce eh ba. Duk rashin hankalin mutum da son zuciyar shi wallahi bai sai ce eh ba. Saboda menene? Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nassanta ya ce wane da wane da wane yan wuta ne, kuma sun mutu kafin bi'isarsa. Sun mutu kafin bi'isarsa. Ɗayan ɓangaren akwai waɗanda ya lissafa wane da wane da wane da wane yan aljanna ne, kuma sun mutu kafin aiko shi. Akwai kuma wanda aka yi shiru a kansu wanda su ne mafiya yawa. To kaga in ka ce e umuman duk wanda ya mutu kafin bisa yana cikin jerin giyar ahlul fatara wanda ainihin wato za a musu imtihani, to kaga abin ba za a ma yi maganar jahilci ba, ya koma rashin hankali. Wallahi sai dai a yi maganar rashin hankali. In ka ce kuma haka dukkaninsu 'yan aljanna ne, to nan ma kaga ai abun wani abu ne daban. Ka ɗauki misali Amr ibn Luhai al-Khuzai. Abin da yasa na fara da shi, naji akwai wata mughalada da suke yi akai. A lokacin da aka ce musu Amr ibn Luhai al-Khuzai ya mutu kafin bisa, tare da haka kuma Annabi ya ce dan wuta ne, sai ka ji suna cewa a to ai Annabi ya faɗi laifin da yayi. A kafin bisa ne fa ana maka maganan kafin bisa ya mutu, sannan kuma kana maganar cewa ai akwai laifin da yayi. To manta kawai wannan, kada ku tsaya ku bata lokaci akai. Wanda wannan sai idan tattaunawa ta haɗa mu da wani za ku ga yadda za ta kasance. Akwai tambayoyi a ƙarƙashin wannan din wanda wannan mughalada din za ku fahimci akwai ƙarancin tunani akan ta bayan rashin bincike akai. Shi yasa muke cewa saufa tadari idan ka shafal ghubaru a farsun tahtaka am himaru. Kawo masa idan ya ce maka wannan ai ga abin da ya to ka ambata masa Abdullahi bin Judu'an, wanda Nana Aisha radiyallahu anha da kanta ta lissafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salahar wannan bawan Allah, ta lissafa masa nagartattun ayyukan wannan bawan Allah. Da tunaninta Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nassanta cewa Allah ya masa rahama ko dan aljanna ne ko Allah ya masa kaza. Sai da ta gama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta ansa, ya ce ya nuna mata cewa yana wuta. Abin da ya nuna mata kenan. Sai ya ce domin qattu bai taba furta la ilaha illallah ba, afwan, bai taba cewa rabbi ghfirli ba, wanda riwayoyi ne mabambanta. To shi wannan kuma ya zaka yi da shi? Shi baka da inda zaka iya kawo cewa ga wani abin da ya na bautan gunki ko ga wani abin da ya kawo na kasassaba cikin al'ummarsu. Ka koma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya akan abun hawansa da sahabbansa. Wani dukkanin su hadisai ne da ɗaliban ilimi yan file-file sun san waɗannan hadisan, sun haddace su, waɗansunsu kuma sun karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana halin tafiyan din aka je dabda Ko kuma ta wato ainihin wata garka. Garka ba da ma'anan garka da Hausan wato Sakkwatawa ba. Su idan sun ce garka ina ji gida suke nufi ko wani abu makamancin haka. Ina ji gida ne. To sai abun hawan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya firgita, firgicin da har ya kusa ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sarayu. To sai aka tsaya ana duba menene ya firgitar da dokin Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi irin wannan razanar. Sai ga waɗansu kaburbura. A wata riwayan aka ce kaburbura ne guda shida, a wata riwayan guda biyar, a wata riwayan guda huɗu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi waɗannan kaburburan ya ce inna hadhihi al-umma latubtala fi quburiha walaula alla tadafanu lada'awtu Allah an yusmi'akum ma asma'u aw kama qala mithla ma asma'u aw kama qala alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalli waɗannan kaburburan sai ya ce inna hadhihi al-umma, lalle wannan al'umma latubtala fi quburiha, akan jarrabe ta ta fiskan akan azabtar da ita a cikin kaburburanta a rayuwanta na kabari. Walaula Allah tadafanu, ba don nake jiya tsoron kada ya zamanto ku daina binne mamatanku ba, la da'awtu Allah an yusmi'akum, da na roki Allah ya jiyar da ku irin abin da nake ji na yadda ake azabtar da wato ainihin mamata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa aljanu da mutane kaɗai su ne kaɗai ba sa jin ihu da kururuwan da waɗanda ake musu azaba a kabari, amma dabbobi suna ji. To waɗannan mutanen kaji aka ce matu fil ishraki, sun mutu a lokacin shirka, ma'ana qabla al-bi'tha, kaga su ma suna cikin ahlul fatara. To amma kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasanta azabar kabari a tattare da su, kuma matu fil ishraki ma'ana qabla al-bi'tha, sun mutu cikin shirka. To su ma yanzu ya tambaya a ce wani annabi aka turo musu? Tunda ba annabin da aka turo musu sai a ce a hadisin ba haka ba ne. Masu ƙaryatawa su ƙaryata, masu awwala shi awwalawa na ainihin wato zalunci ko kuma na wato ainihin molonka, shikenan sai su zo su awwala. Wanda abun mamaki a nan naje yana jawo wani hadisin wai inna fi sahabi isna ashara munafikan ko wani abu makamancin haka, ko wani hadisi ne yana ce ai yanzu su ba su isa su fassara wannan ba. Wanda wannan duka mughalada ce, ƙoƙarin ɗauke mutane ne daga kan topic. Dama muna inkarin ta'wili ne, muna inkarin wato ainihin ta'wili ne, ba inkarin ta'wili ake ba, amma ta'wilin a yi shi da hujja, ta'wilin ya zamanto magabata haka suka fahimta, ya zamanto magabata sun tafi akan wannan, ba ta'wili da za a tsire shi bai da magabata a kai, kuma ta'awilin da yake hukunta rusa abin da wannan wato ainihin nassin yake ainihin ƙoƙarin karantarwa ba. Wannan shine abin da ba mu yarda da shi. Markwaɗe markwaɗen nan shine ba mu yarda da shi ba. A bankare hadisi ko a bankare nassi ƙarfi da yaji shine ba mu yarda da shi. To waɗannan mutane ina ya za ka yi da su? To banda su akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasanta yan aljanna ne kuma sun mutu kafin bi'sa. Wanda wannan duka gaba ce mai tsawo wanda za mu zo mu tattauna ta, za mu ambace su da yawa insha Allah ta'ala. Wannan kawai mun kawo shi ne a matsayin misali. To abin da yasa na kawo wannan, wannan ya isa ya haska maka cewa ashe ahlul fatara kashi uku ne. Akwai waɗanda aka yi shiru a kansu ba ce komai a kansu ba, akwai wanda aka nassanta aka ce yan aljanna ne, akwai kuma wanda aka nassanta aka ce yan wuta ne. To ashe nan zaka fahimci waɗannan hadisan da suka nassanta suka ce ahlul fatara wane da wane ko ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne, wato waɗannan hadisan ne suna babin wato hadisai ne waɗanda suke khas, waɗancan ayoyin kuma am ne, wanda kuma la ta'aruda bainal ammi wal khas, babu cin karo tsakanin nassi wanda yake am da kuma nassi da yake khas. Waɗannan hadisan babin su daban, waɗannan hadisan, waɗannan ayoyin kuma da suke jawowa babin su daban, amma sai su haɗa su caccakuɗa da yake daman ana ƙoƙari ne a rikita al'umma, waɗansun su ba duka ba. Allah sauwaƙe. To don haka dukkanin wanda ka je na jawo maka ayar wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, Wallahi ka fahimci mughalada ce da rashin wato alƙibla, ko kuma ka ce kuskure ne. Allah sauwaƙe. Zan takaita iyana domin wannan muƙaddima ce. Kai tsaye bari mu tafi a gurguje zuwa ga wato ainihin bayanan da ya yi a yau, wanda na so a ce da yana ba da gab, to da kaga da za mu ainihin bi bayanan tun waɗanda ya yi a karon farko a wannan kadiyar ɗin har zuwa ga wato waɗanda ya yi a yau. Amma tun da waɗannan su ne sabi, bari mu fara da su. Bari mu fara da su. Bari ku ji abin da yake faɗa. Za ku gaskanta ni wajen abin da na faɗa, na ce tun da yake tattauna mas'alar bai taɓa tattauna ta ba. Wallahi walan keluwa yake, tafiya daji yake, tafiya daji yake. Bari ku ji.
Bluetooth connected.
Da Allah ɗan yi haƙuri. Ina ji bari in sa bidiyon ta nan zai fi min sauƙi. Bidiyon ma yana da tsawo, ya yi tsawo, ya yi tsawo gaskiya, ya kai minti 20.
Suna ganin kwata
To, bari ku ji abin da yake faɗa.
Kwata bai kamata a ce ana yin ta ba, ai ba ma yin ta. Suna ganin kwata-kwata bai kamata a ce ana yin ta ba, ai ba ma yin ta. Na ɗauki sama da shekara nawa ina karantarwa. Ko zuwa guri ne aka man tambaya me da ka ce kan iyayen ma'aiki, wallahi sai dai inda ayin tilka ummatun qad khalat, in ce al'umma ce da ta riga ta wuce, laha ma kasabat wa lakum ma
Da Allah ɗan yi haƙuri.
Ku kuna da abin da kuka yi na aiki, su ma suna da abin da suka, wala tusaluna amma kanu ya'malu. In sun yi wani aiki, ba wanda Allah zai tsayar a cikin ku ya tambaye ka aikin da suka yi. Amsar da nake bayarwa kenan in shi. Muna nan har sai da corona.
Kaji a nan yana ba da labarin yadda shi yake mu'amalantar mas'alar, cewa idan aka tambaye shi menene hukuncin ko menene makomar iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya jawo waccan ayar ɗin. Da haka kenan waccan ayar ɗin ita ce yake ba da amsa da ita. To anan za mu barka da mutane, ba za mu ce komai a kai ba. Za mu barka da mutane. Saboda wannan ba ta daga cikin matsalolin da ko kuma gaɓoɓin da kai ilzami na zalunci ko ka kawo wani abu wanda muke ganin hakan zai kai ga cutarwa mafi girma ga al'umma. Inama dai abin da kai dai ba amsa ba ne. Da Allah ‘yan uwa, idan ana jin playing yadda muke playing nashi, idan magana tashi tana fita a sanar da mu a comment, zan duba yanzu.
Muna ta zo muka ɗauko littafin Alhadiyatul Hadiya, kai shi da ne Malam Shanunu na Taqiyuddin, muna karatun Alhadiyatul Hadiya, muka zo inda shi Taqiyuddin Hilali yake ba da misali. Lokacin da na zo kan matsalar, ga 'yan bida'a karatun nan ya dame su, ga shi waɗanda aka ajiye suna mun rudu a gida da waje.
Da Allah ku fahimci wannan gabar. Yana magana yana karantar da littafin Taqiyuddin Hilali, sai yake ishara akan cewa lokacin da ya zo kan matsalar, ku lura da kyau shimfiɗar da ke, sai ke cewa ga 'yan bidiya da suke masa raddi na gida da waje, ga kaza ga kaza. Ku lura da kyau, lokacin da ya iso kan wannan matsalan, lokacin 'yan bidiya suna masa raddi na cikin gida da waje. Kuma a yau waɗansu idan sun ce yana ainihin waɗannan jawaban ne don kare kansa, don wanke kansa gaban 'yan bidiya, sai ka je yana wallahi tallahi ba haka bane. To mu ba za mu ce haka bane, amma dai mutane suna da hankali. Shimfiɗar da kai a yau da bakinka kana cewa lokacin da ka zo kan matsalan, 'yan bidi'a na gida da waje suna maka raddi, ga can ga can, wani sako kake son faɗa? Da masu hankali wato ainihin kake magana. Wannan ba abin da za mu faɗa a nan.
Waje da na yi karatu yau, gobe za su ce za su yi raddin karatun sai sun warware. Da sai muka zo kan hadisin, sai na ga a'a, yanzu shin wannan hadisin tsallakewa za mu yi, mu ja da gudu mu fassara shi mu wuce, ko akwai buƙatar waɗanda suke riƙe da littafin nan suke biye da mu, mu tsaya mu musu bayanin hadisin nan? To sai na fitar da sanarwa, sai na ce zan yi lakta.
Dan Allah yan uwa, a matsayinka na mai hankali, ko da baka da karatu, Me za ka fahimta a bisa waɗannan bayanan da yi? Sai da fa yi shimfidar cewa yan bidiya na gida da na daji da kaza da kaza suna masa raddi. Kaga kenan wannan raddin yasa yayi confusing da ya zo hadisin, ya ya kamata ma ya karanta hadisin. Ashe wannan malam baka ba da wato karfafawa ga waɗanda suke cewa kana fa waɗannan bayanan ne daga ciki kana so ka wanke kanka gaban yan bidiya ba. Mu ba za mu faɗi haka ba, amma dai mutane dai su kiyaye bayananka. Eh, Allah sauwaƙe.
Lakta ta kwana 2. Yanzu dai corona shekara nawa? Malam Shanunu. Aya, 2020 yo? Shekara nawa yanzu? To kun ji dalilin fara tattauna matsalar ni daga ɓangare na. Lokacin da muka fitar da sanarwa za mu tattauna matsalar nan. Allah ka ji kan Dr. Ahmad Bamba. Allah kai masa rahama. Dattijan kirki kenan. Malam hankalinsa a tashe sa aka bugo min waya. Ya ce ya ga na fitar da sanarwa zan tattauna matsalar nan. Na ce mai wala malam ba haka ba ne kawai. Kaji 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 abin da ya taso, karatu muke yi har gaba ya zo kan. Sannan sai ya ji fahimta ta dangane da matsala. Sai mun addu'a ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya maka jagoranci. Muka zo muka tattauna wannan matsala. So yanzu ita wannan matsalar kamar yadda na faɗa 'yan kwanakin nan, masu intisharinta cewa fa suke yi wannan matsalar yana daga cikin fa usul na ahlus sunnati wal jama'a.
Dan Allah ya ce masu intisharin ta waɗannan kwanaki cewa suke wannan matsalan tana cikin usul na ahlus sunnati wal jama'a. Da Allah su waye masu faɗin wannan maganar? Wannan magana a bakin shi wannan Husaini ne take fitowa. Kaga wannan yana yi raddi ga Husaini. To abun mamaki in ya gama waɗannan bayanan kuma sai ce shi ba da waɗannan waɗanda yake kira yara ko jahilai ko kaza ko kaza, da manyan yake. Su waye manyan a ƙasar nan in yance malamai manya? Kaga wannan ne muka ce akramaka Allahu, ko shakka babu akwai alama cewa waɗannan malaman kana kullace da su a cikin zuciyarka, saboda su ba su ce komai ba akan wannan matsalar ne, amma su kake attacking, kuma kai kace na ƙasa kaso ya attacking naka, su kake ƙoƙarin nuna ba sa son annabi. Allah sauwake.
Yanzu muna maganan alfahari a nan. Ko ɗazu na ga wani yana ya yi rubutu ko a ina ne karatu ne ko menene something like that zai waje wani yanzu dan girman Allah lokacin.
Yanzu kaga anan fa ƙoƙari kawai yake shi fa ya wanke kansa, dan haka aiki ya same shi. Abin da yake ba iya bibiya yake ya ji da waye da waye masa raddi ba, a hatta rubutu zuwa yake yana karantawa. Haba akramakallah, kai da kanka baka gane ka jefa kanka cikin masifa ba. Allah sauwake, Allah sauwake.
Tun da wani zai zo ya faɗi ƙazaman kalaman da ake maimaitawa, a ce baban Annabi Abdullahi kafiri ne, ɗan wuta ne, a ce mamar Annabi Aminatu a ce kafira ce irin wuta. A daidai lokacin da ni nake magana dan in ba su kariya, wani ya zo yana tashbihin, yana kamanta mamar Annabi, ya ce ma Asiya matar Fir'auna ta fi mahaifiyar Annabi Muhammad. Kai saboda kana ɗan iska mara mutunci baka kalli ƙazaman maganganun nan ba, wai maganganun da na faɗa wai su kake kallon alfahari ne. Wallahi in
To gaba ta farko a nan malam yake cewa idan baka kalli waɗanda suke cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama sun mutu a matsayin kafirai yan wuta ba, ya gama wannan lafazin din, baka kalle su a kaza ba a kaza, ni wallahi har ma ban so in maimaita. So abun magana a nan shine, a yau idan aka samu wani wanda ya ce mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama wato sun mutu ba a halin kasantuwarsu musulmai ba kuma 'yan wuta ne, da Allah ya ya kamata a mu'amalance shi da wannan maganar da ya faɗa? Muna da tambaya. Irin yadda wannan mu'amalar da ka masa a yanzu har kake cewa in dai ba ɗan kaza kaza ba ne, da Allah haka magabata suke tattauna matsalar?
Dan Allah Malam Musa, ka yi haƙuri, ka faɗa da ƙirjinka. Da Allah, menene Imamun Nawawi ya faɗa a ƙarƙashin sharhin wannan hadisin ne? Wannan ba ita bace magana da Imamun Nawawi ya faɗa, cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun mutu ba a halin kasantuwarsu musulmai ba, kuma ga makomarsu? Abinda ka faɗa a yanzu ba shi ba ne abin da Imam Muslim ya faɗa, Imam Nawawi ya faɗa a cikin sharhin da yayi wa Muslim. Imamun Nawawi ba abin da ya faɗa ba kenan. Shin Imamun Nawawi lokacin da ya faɗi wannan maganar, lokacin da ya rubuta ta, babu malamai tsare kunsa, babu malaman da suka fi shi? Shin su waye suka masa raddi, suka zo suka yi amfani da irin wannan, suka ci masa mutunci, suka yi zage-zage, suka bi irin wannan usulubin da kai kake bi? Shi yasa muka ce wallahi ba karatu yake yi ba. Imamul Baihaqi me ya faɗa akan wannan matsalar a ƙarƙashin wannan hadisin? Waɗanne bayanai ne Imamul Baihaqi? Akar makallahu, ka karanta ka gani. Shin Imamul Baihaqi lokacin da ya faɗa kan ba malamai ne? Fitowa suka yi suka ce masa ɗan kaza kaza, irin yadda kai yanzu ka zo kana yi, wanda abun ba daɗi ma a maimaita shi. Haba akarmakallah, haba akarmakallah, wallahi ba kimar ka ba ne, wallahi ba girman ka ba ne, wallahi ba darajar ka ba ne. Sai ya wuce ya kawo magana, akwai wanda suke tashbihin wato mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da matar Fir'auna ko something. Wallahi ni ban taba ji ba, amma bana inkari. Amma abun tambayan ne, wai suwaye ne ma duk ma waɗanda har da abin da ka ambatan din na farkon, suwaye masu wannan magana? Imma ka samu waɗannan 'yan social media wanda daman ba malamai ba ne masu karantarwa, ba malamai ba ne masu nusantar da al'umma, bal ma kana iya cewa mutane ne da wato ainihin ba su da muru'a a cikin al'ummarsu, ba su da wato ainihin wani mutunci wanda za a gan shi a fili suna da shi, ballantana maganar karantarwa. Su ne fa suka yi waɗannan maganganu ka zo kana maimaitawa. Amma in ka gama sai ka ce to kai kana ƙalubalantar manyan. Da Allah, manyan ma irin abin da suke faɗa akan matsalar kenan. Haba akarmakallah, su waye manyan kuma? Su ne manyan malaman ƙasar nan da muke da su. To yanzu kenan me kake so ka ainihin saka mana a cikin zuciya game da su, tunda su ‘yan kaza kaza ne? Haba akarmakallah, haba akarmakallah, mu rinka jin tsoron Allah. Wallahi mu riƙa tuna duk maganar da muka faɗa, wallahi Allah maɗaukin sarki zai tambaye mu akanta kuma zai mana hisabi akanta. Mu tuna cewa akwai mutanen da suna jira ne su ji me za mu faɗa, saboda suna tunanin gaskiya za mu faɗa musu. Mun ce mu Ahlus sunna ne, suna tunanin za mu faɗa musu iya abin da yake shine manhajin sunna ya tanada, ba za mu sauka shalda ba. A karamakallahu, yanzu ire-irenka da kake alfahari da irin wannan karatu, aka ce irin alfazu da za su fito a bakinka har da irin wannan zagin. To dan Allah, gama garin mutane kuma ya kake so su zama? Ɗalibai ya za su zama? Idan aka ce an mai da karatun haka, aiko kaga an shiga jarabawa, an shiga jarabawa. Allah sauwaƙe. Bari mu ci gaba da jinsa.
In dai alfaharin zai sa in kare janibin Annabi, na yadda in yi alfaharin in kare su.
Kaga ya ce in dai alfaharin da yake yi wanda ake tuhumar sa akai, ake nuna masa ba daidai ba ne, a babin man tawada'a rafa'ahu Allah, duk wanda ya tawadu'i ya kaskantar da kansa Allah zai daga shi. Sai yake cewa in dai wannan alfaharin zai yi shi ne ya kare mutuncin janibin Annabi, to ya yadda ya yi shi ya kare mutuncin janibin Annabi. Yanzu a nan kenan kaga shi ya bayyana ne a matsayin mai kare janibin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga me? Bisa ga ashe akwai waɗansu masu cin mutuncin Annabi kenan. Su waye? Yana magana akan waɗanda suke fassara wannan hadisin suka faɗi waɗannan kalmomi, wanda su ne waɗannan 'yan social media. Kuma in ya tashi sai ya haɗa har da manyan malaman ƙasar, ya ce da manyan yake ƙalubalanta. Yanzu kenan kaga da su manyan tun da ya sako su a ciki, da waɗannan 'yan social media, dukkaninsu fa sun ci mutuncin Annabi ne fa a wurinsa.
Dan Allah, wanda ya fada cikin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene hukuncinsa? Shi yasa muka ce maganganun da malai ke faɗa suna da hatsari. Saboda na rantse da Allah, mu dai musulmai, wallahi duk wanda ya tabbata a gare mu ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba magana bace ta cewa mu karɓi wani abu na ilimi, ba magana bace ta mu gan shi da hula, a'a, jininsa ma ya halatta. Wala duk wanda ya halatta wa kansa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala jininsa ma ya halatta. To amma kai yanzu ka bayyana kake cewa in dai za ka yi alfaharin, kuma wannan alfaharin ya zamanto kariya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yadda ka yi shi. Kenan menene waɗanda suke faɗin maganar da kai kake kore ta, su wannan maganar kenan cin mutunci ne ko? Ya kamata kana faɗin maganar ka rinka duba lawazim da yake lizimtar ita wannan maganar ne. A riƙa sara ana duba bakin gatari. Kuma irin wannan abin da kake na lizimtawa mutane irin wannan ilzama ɗin, kai ma yan bidiya akwai gabobi da yawa za su maka irin wannan kuma ba kai saka sha ba. Inda irin wannan ne ba kai ba, ba wanda ya isa ya sha in dai aka ga damar masa irin waɗannan lawazim ɗin, wallahi babu shi. To dan Allah mu ji tsoron Allah mu gyara, mu ji tsoron Allah mu tafi akan manhaji da suluki na magabata, mu faɗa wa mutane gaskiya, ba abin da muke ganin shine gama garin mutane suke so su ji ba. Allah kyauta. Wannan kenan. Wannan kun fahimci gabar da nace muku Malam Musa bai taba zuwa zai tattauna wannan matsala ya tattauna ta ba, walan keluwa yake yi, ya tafi yawo kawai. Yanzu wannan abin da ake so ka ji a ji kenan daga wurinka, babu magabata ne wanda suka tattauna ta, ka karanto mutane maganar magabata mana, ko kuma kaf magabatan baka yadda da fahimtar su ba, kaf magabatan su ma makiya annabi ne, ko ba sa kare hima, ko ba sa kare mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. In haka ne to kaga shikenan, kai sai ka zo kai naka. Amma in dai ka yadda magabatan, to sai ka karanto mana nasu muci, kamar yadda mu abin da za mu yi kenan insha Allah.
Na yadda da wannan. Cikin abin da wani ya turo, wai na ce wai wasu malamai wai a kabira mujrimi. Na ce a to kai da kake ganin da malam wani yana da fahimta kaza, da malam wani, da duk wanda zaka kawo, wai na ce a kabira mujrimiya, wai kana ganin wannan kalmar tana da girma. Na farko sai ka tambaye ni suwa nake nufi da akabira mujrimiya. Duk wanda zai zo a haƙƙin iyayen Annabi ya tattauna maganar nan babu ladabi. A lokacin da shi zai fito ya ce musu, ya faɗi kalmar da abin da muke faɗa ba Allah fa bai faɗa ba. Sannan manzon Allah a shekara 23 babu inda ya ce wa babansa kafiri, sannan ba inda ya ce wa mamarsa kafira. Da a ce Allah ya faɗa, shi annabin ya
Kaga maganar cewa Allah bai faɗa ba, wannan tana da hatsari. Yanzu abin da kake so ka ce kenan, sai abin da Allah ya faɗa za a yadda, abin da manzo Allah ya faɗa ba za a yadda ba? Ko kuma me kake so ka ce? Anya kuwa shubuhohin yan ƙara gato ba su fara maka tasiri ba, akramaka Allah? Wannan magana bai kamata ce ta fito daga bakinka ba. Sai kuma ka ce a wai annabi bai faɗi iyayensa kafirai ba ne, tunda bai faɗa ba. Wannan gaba ce da ba ta da buƙatar ma tsayawa ba ta lokaci a kanta. Dama babu wanda ya ce maka akwai hadisin da ya zo da wannan lafazin cewa iyayensa ya ce kafirai ne. Abin da aka faɗa shine inna abiwa baka finnar, aka fassara shi irin fassarar da kai a yau kake inkarin ta, kake lizimta duk wanda ya tafi akan wannan fassarar akan cewa yana taɓa mutuncin Annabi. Allah sauwaƙe.
Ya faɗa, to da sai mu maimaita abin da Allah da Annabi suka yi suka faɗa. To ba a faɗa haka ba. Ku je ku duba, na ce muku duk masu min raddi ba sa kallon munin abin da aka faɗa. A'a, ni nawa maganganun shi suke wa, shi suke kallo. Ana cewa Asadu Sunna.
To shikenan, yanzu idan aka ce wannan maganar ita ce za a yi ilzami cewa masu yi wa Malam Musa raddi ba sa duba munin maganganun da aka faɗa, to kai ma yanzu kenan sai a maka irin wannan ilzami a ce to kai ma yanzu da kake raddin baka duba munin maganganun ire-iren wanda suke da fahimtar tawili, tun daga ire-iren 'yan social media da kai har kake zuwa ka yi taliki a kansu, zuwa da 'yan bidiya da suke kafe Imam Muslim din kansa su masa kace-kace su daddanna masa zagi. Haba a karmakallahu, wallahi wata maganar bai kamata tana fitowa daga bakin ka ba. A yi haƙuri, bari muna tafiya.
Sunna zai karyata hadisi, ga hadisi ya tabbata a Muslim. Sai na bayani na ce a'a, ba karyata hadisi zan yi ba.
Kuma wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ya jefe shi da kalmar cewa ya ƙaryata hadisi, wallahi za su shari'a da shiran tashin kiyama. Magana ce ta cewa hadisi ya yadda da shi, amma ya yi ta'awilinsa ta'awilin da ba haka magabata suke yi.
Wannan keluwa ce yi akan hadisin. Idan ka ce a'a, wai duk abin da aka zo ba a yi fassara ta direct ba, aka yi ta'awili, an ƙaryata, wannan yana lizinta an ƙaryata, to wannan ya nuna baka da alaka da karatu. Saboda hatta magabatan mu idan za su yi wa yan bidiya raddi akan ayatu sifat, ba wai ana cewa ba ne sun ƙaryata waɗannan ayoyin, domin idan da sun ƙaryata waɗannan ayoyin, to ba magana ba ne ba ta yan bidiya ba ne, a magana ne ta arna ne, magana ne ta cewa sun yi ta'awili, ta'awili wanda yake batili, rusasshen ta'awili, ruguzajje ta'awili na ɓangare ɓangare. To da wannan ne sai aka ce eh, musulmai ne amma yan bidiya. Amma abu baki a ce sun ƙaryata da ma'anar eh sun ƙaryata ɗin, ba a haka. To da haka duk wanda ya jefe shi da cewa ya ƙaryata waɗannan hadisan ba munsifi ba ne, kuma shi ma kansa ya san ƙarya yake, sai dai shi ma sai ya zamanto a nan sun haɗe hajatan ne fi nafsi Yaquba qadaha. Allah sauwake. Kuma wannan akar maka Allah ita ce abin da muke jiye maka tsoro, ita ce abin da muke haska maka, muke nuna maka cewa waɗannan ilzamat na zalunci da kake yi akan malamai, kai ma fa idan aka ga dama za a juya maka kwatankwacin sa. Yanzu ga guda ɗaya an yi, kana kuka, kana complain a kansa, kana nuna ba a kyauta maka ba, an ce ka ƙaryata hadisi kuma baka ƙaryata ba. To yanzu kenan waɗannan da kake jifa da cewa ba sa kare mutuncin annabi, kai yanzu da ka zo ka bankare wannan hadisin, kai ne mai karewa. Yanzu kai yanzu a nan baka ka jefe su da abin da yake yafi abin da kai aka jefe ka da shi muni ba, ko kuma suna daidai? Saboda kai kana jifan su ne da ƙiyayya, kana jifan su ne da intiqasin janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da muke faɗakar da kai, muke nabbahantar da kai, muke nuna maka hatsarinsa da illarsa. Allah sauwake. Bari mu ci gaba da jinsa.
Hadisi ya inganta daban, ma'anan hadisi kuma daban. To wannan matsala.
To mun so a ce ma'anan hadisin din, tunda aka ramaka Allah ba kai ba ne ka yanke wa ilimi cibiya, a ce da ka dan koma cikin abin da magabata tun daga alqurunul mufaddala suka tafi akan hadisi. Yaya da suka karanta hadisin bankare shi suka yi, ko kuma shiru suka yi suka tafiyar da shi a bisa yadda ya zo, ba babban kare shi ba ka jale shi? Wannan shine abin da muke nema, amma ka kasa mana.
Idan ba mu tashi mun fara magana a kanta ba, nan gaba a fahimtar da na yi zai zamanto kamar zai zama dole ne duk wani ahalus sunna, in kana so ka zama ahalus sunna cikakke, to sai ka yadda iyayen annabi kafirai ne, sai ka yadda yan wuta ne tukunna, sannan za ka zama ahalus sunna cikakke. Kana
To kaga ya harɗo wani abu da sunan fahimtarsa sai ya yi wa mutane ilzamat, wanda shi ma idan aka masa kuma yanzu aka masa guda ɗaya kun ji complaint da yake, in aka masa kuma sai ya dawo yana ba kyauta masa ba, an masa mummunan zato. To irin yadda kake so a kyautata maka zato, akar maka Allahu, kai ba za ka kyautata mutane zato ba? Allah sauwaƙe.
Kana cewa a'a, za a ce to alama kai dan bid'a ne, shine musanta wannan matsalar. Yanzu al'allamatu Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan sai da ya ɗauki shafi kusan 11 yana raddin matsalar nan. Kaga ba ni kaɗai ba ne wanda yanzu a doron ƙasa duk wani malami na sunna da za ka ɗaga yanzu a
Kafin ka je ga yin wannan magana da za ka yi, ka ce Allama Shankiti ya yi raddi kusan tsawon shafi 11 akan wannan matsala. Dan girman Allah, a karmakallahu, irin yadda Imamu Shankiti yake yayi raddin wannan matsala, irin wannan hanyar ne kake yin raddin ta yau? Irin hanyar da Imamu Shankiti ya bi yayi raddi akan wannan matsalar, yayi ta'awilinsa, kai irin hanyar kake bi? Kuma sannan lokacin da Imamu Shankiti yayi wannan, shin babu waɗanda suke fassara hadisan a ƙarara? Shi Imamu Shankiti ya jefe su da cewa maƙiya annabi ne? Shin ya jefe su da cewa ba sa kare janibin annabi sallallahu alaihi wasallam? Imamu Shankidin fa na zamanin nan ne fa, wanda kaga kenan ya fa karanta sharhin Sahih Muslim, ya ga maganar da Imamu Nawawi ya faɗa a cikin sharhin da yayi wa Sahih Muslim, maganganu su Albayhaqi da sauransu, duk fa ya karanta. Amma raddin da yayi, wanda kai da kanka yanzu kake ba da labari, har ya gama shi ba inda ya jefi waɗannan da irin kai ƙazaman kalmomin da kake jifan malaman da kake tare da su, babu. In kuma akwai, ka kawo mana. Akramaka Allah, aji tsoron Allah. Wallahi wannan duniyar ba matabbata bace. Wallahi duk abin da ka aunawa wani, Ka ji tsoron wata rana kar ta jiyo kanka. Kuma duk abin da ba za ka so a auna maka da shi ba, to kada ka auna wani. Allah sauke, bari mu ci gaba da jinsa.
Yanzu a gidan karatu babu sa'an Allamatu Shankiki a gidan yanzu. Amma kuma wannan ita ce fahimtarsa a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Kuma lokacin da yake da wannan fahimtar, Bin Bas yana da rai, Usaimin yana da rai, Albani yana da rai, Jabir Aljazairi yana da rai, ba wanda ya kalli Al'allamatu Shankiki a cikin su yace fahimtar ka ba daidai ba ce, ko kuma a'a, tun da kai ga hadisi a Muslim ya inganta ka saba min, kai Allamatu Shankiki dan biɗa ne, siyasa da sunna da aka raina.
Kaga wannan mughalata ce, wallahi wannan zalunci ne da kuma qalbul haqa'iq. Yanzu waɗannan malaman da ka lissafa, ka ce wai ba su ce masa ɗan bidi'a ba, ba su ce masa ba daidai yayi ba, shin ba san fassarar da suka yi ba? Tunda su sun fassara hadisin a bisa zahiri, shi kuma yazo yayi ta'awilin hadisin din. To yanzu menene na bukatan kuma sai sun zo sun fiskance shi cewa a'a, abin da yayi ba daidai bane ko kuma abin da ya kuskure ne? Ai abin a fili yake. Idan da sun fahimci ta'awilin shine daidai, ai su ma da ta'awilin za su yi. Amma sai suka fahimci a'a, tafiya akan manhajin magabata shine abin da yake daidai akan matsala, sai suka tafi akan haka. Maganar cewa ba su bidi'antar da shi ba, daman wannan duk waɗanda suke magana da yare na ilimi ba za ka taɓa jin irin wannan hayaniya yana shigowa ba. Shi Shankiti rahmatullahi alaihi malami ne, waɗannan malamai ne. To ta ina ma daman waɗannan alfazu ne za su shigo? A yanzu ne da ya zamanto an samu jarrabawa, mutane da yawa sun shigo da sunan malanta, sai ya zamanto ire-iren waɗannan abubuwan suke faruwa. Kuma a nan nassu abin da ka tambaya shine ai abin da mu muke tambayar ka. Shin shi Allama Shankiti din me yasa bai kalubalance su ba akan fassara da suke akan zahiri? Yace ba su yi daidai ba. Kai ma mun maida maka tambayar, duk ansar da zaka faɗa ita ce amsar mu. Allah sauwake. Wallahi wata maganar zaka fahimci bayan ba karatu bace kamar to Allahul musta'an. Allah sauwake.
Shine saboda ya faɗa haka sai kaga wani bai karantar da komai ba, bai taɓa zuwa ko ina ba, bai fuskanci kowace irin wahala wajen karantarwa ba, sai ka ji ya ce wai kana yin kaza ne wai dan ka faranta ma yan bid'a ne. To in ina yi ne dan in faranta ma yan bid'a ne, ba sai in koma cikin su ba? Yanzu idan girma nake nema da kuɗi in zan tara tsakanin ku da Allah, a cikin da'irar sunna da da'irar yan bid'a, ina aka fi samun girma da kuɗi? Eh?
Wa ya lal ajab law ghayraka qala hadha. Bari mu wuce wannan, mu bashi ta bashi.
Ba sai in koma can ba? Tunda ka san nan ni nake wa mutanen hidima da kuɗi na, in na koma can yi min za a yi. Ka gani? Kuma in tafiya ta yi tafiya na yi rinto na ce ni jikan ma'aiki ne, yadda za a yi. Ka gani? Kuma tare da haka fa duk wannan masu wa'annan abin da na fuskanta na yi muwajahantar sa ba su ba. Yanzu har yanzu muna karantar da littafin Tambihu Ulil Albab. Eh, gobe Alhamis. Ranar Litinin muna karantar da Al'alaƙatu baina tashayyu wa tasawuf ardun wa naqadu. Inda a ce ina yi ne dan yan bida'a in faranta musu da adda duk wani karatu.
Wato wallahi wannan maganar ba yau malam ya fara faɗinta ba, ya sha faɗinta so da yawa. Wallahi shi yake faɗinta, ni nake jin kunya. Yana daga cikin abin da ke kafawa matsayin dalili cewa ya shekara kaza yana karantarwa, cewa ya karantar da littafi kaza, ya karantar da littafi kaza. Akarmakallahu, karantar wannan fa ibada ce, ibada ce fa karantar wannan. Abin da kai a matsayin ibada kuma a yau shi kake zuwa kana ambata cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Haba akarmakallahu, a ringa sara ana duba bakin gatari. Magabata na gari duk abin da ya shafi sun yi shi a babin ibada, ba sa goɗaɗa kansu na cewa ga abin da suka yi, ba sa tsayawa dole sai sun gamsar da mutane cewa su ɗinnan fa sun yi musulunci aiki da kaza da kaza da kaza, suna gori.
Ba haka manhajin magabata yake ba. Yan uwa, ai haƙuri, ba kowace gaba wace muke taliki, akwai abubuwa da yawa. Kawai mun ce muna haskawa gwargwadon baruwa, mutane dai su fahimci dai inda aka dosa. Kuma sannan aka ramaka Allahu, idan aka ce wannan shine au, wala duk yadda kake gani din ka karantar da littafi kaza da kaza, akwai dan bidi'an da ya fi ka rubuta littattafai. Adadin littattafan da ya rubuta kai watakila ba za mu a kwatanta ku ba, watakila baka rubuta ko rabin rabin irin waɗannan littattafan ba. Yanzu shi kenan, tunda ya rubuta littattafai da yawa, wanda ya fi ka rubuta littattafai da yawa, sai yake nuna shi akan daidai yake. Ya karmaka Allah, akwai wanda ya fi ka yawan karantarwa, sai yake nuna cewa tunda ya fi ka yawan karantarwa duk abin da ya kwaci bo daidai ne. A karmaka Allah, wannan ba mizani bane, kuma wannan ba karatu bane. Wannan Allah sauwaƙe.
Karatu da yake da alaƙa da aƙida sai in daina. Ba magana ba ce ta ka faranta mu wani rai, magana ce ake ta gaskiya da adalci. Ita ce maganar da muke. Saboda haka ba za mu bari ba a ci gaba da tafiya har ma wani ya gamsu cewa a ɗauka wai ba za ka zama ahlus sunna ba dole sai ka kudirce iyayen annabi kafire ne, ɗan wuta ne, arna ne, sannan za ka zama cikin. Wallahi ƙarya ne. To cikin misalin da zan bayar guda ɗaya, matsaya karatu. Na faɗa na ce ni ba Ta hadisi ne ba, wa inna ma
Jama'a, a yi haƙuri. A yi haƙuri, kaga nan duka kare kansa yake. Mun ja lokaci, mun ja lokaci da yawa. A yi haƙuri kawai, za mu tsaya a nan mu buɗe layi. In mun dawo za mu ɗora insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Allah sa malam ya fahimta. Wallahi ba abin da muke nufi face gyara. Wallahi ba abin da muke nufi face gyara. Wanda ainihin aka faɗi wata kalma da ta ɓata masa rai, da Allah muna bashi haƙuri. Da haka bari mu saka numban kira. Numban kira na saka ta posting da na yi, amma bari maimaita ta a comment section: 07086280137, WhatsApp ne. Duk abin da kake da shi na faɗi akan wannan matsalar din, albabu maftuhun. Duk abin da kake da shi, amma da sharɗi. Kar ku manta na yi bayani, idan ɗan bidi'a ne, to mas'alan tattaunawa akan mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam mas'ala ce ta cikin gida. Shi ɗan bidi'a akwai abin da za mu tsiye shi akai tukunna, sai mun masa screening, sai mun masa screening. Eh, wannan shine. Bari in sa number ne yayi da sai. Wannan kawai shine. Yawwa, a duba za a ganta comment section, WhatsApp kawai. Don haka muna maimaita abin da muka faɗa, muka yi dogon bayani a muƙaddima. Muka ce renin hankali ne ɗan bidi'a ya kira ka wai da shi za a tattauna mas'ala abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi renin hankali ne. Da haka in ɗan bidi'a ne, to ya fahimci cewa wannan mas'ala ba tashi bace. Mas'alar tattauna mutunci ko wani abu na kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba nashi bane. Dan haka shi akwai abin da ma za mu auna shi tukunna. Mun fahimci wannan? Wannan shine. Kuma wannan shine shawarar da nake bada ga dukkanin wanda zai tattauna irin wannan mas'alar da ake jifan waɗansu a nuna cewa waɗannan suna son Annabi, waɗannan ba sa so, ko waɗannan suna kare Annabi, waɗannan ba. To kada ba wannan dan bidi'a dama. Tunda ta zama jarraba, ta zama alaƙaƙai, to shikenan a barta a tsakanin da'irar sunnan din. A dan bid'an da zai dubi Annabi ya ce Annabi baya sallah, Inyas ba haka ya faɗa ba? To me zaka tattauna da shi akan abin da ya shafi mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam? Inyas da yace baya son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bil kulliya, me zaka tattauna da shi na abin da ya shafi kare Annabi sallallahu alaihi wasallam? Da haka wannan mas'ala ce ta cikin gida, mas'ala ce ta cikin gida. Da haka layi abu da yake, yan uwa, layi abu da yake. Wallahi yan uwa, kamar yadda muka faɗa, abubuwan da ya kamata a ce mu yi sardin su suna da yawa, amma za mu takaita da wannan. Don haka za mu buɗe layi yanzu, lura da cewa mun ja time. Eh, lura da cewa mun ja time. Allah sauwaƙe. Layi a buɗe yake. Eh, layi a buɗe yake. Don babu masu gina shikenan fa ne ba. Daman yadda muke ganin waɗansu suna cika baki akan matsalar ne, har ma suna jefa tahaddin muƙabala, har ma suna kaza suna kaza. Wannan shine dalilin da yasa muka bada layi. Duk abin da kake da shi na faɗa ka kira. Wannan kawai shine dalili. Amma ba wallahi muna kyamar shagaltuwa da wannan matsalar ɗin, ga 'yan ƙalakato, ga 'yan ɗariƙu, ga 'yan kaza. A ce mun dawo tattauna wannan matsalar, an ci baya, ba abin da al'umma take buƙata ba kenan. To amma waɗansu suna so su haddasa gaba tsakanin mabiya da malamansu. Dole dole su sai sun gamsar da mutane cewa oke, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ina zuwa, bari in ɗan gyara matsalar daga wurina ne. Na saita wayan kan cewa idan nan ban ka ban sai ba shi ba ko WhatsApp ɗin ne ba za ka same ni ba. A yi haƙuri da Allah, bari in gyara. Da Allah ɗan yi haƙuri. Ai wannan wurin kuma sai na neme shi ne yanzu. Yawwa, na buɗe. A yi haƙuri da Allah, matsalan daga wurina ne, na kalla akwai alamun kira-kira da yawa da suka shigo. A sake kira ‘yan uwa. Ga wani Muhammad, bari in bi shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Abu Abdullah, barka da dare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To dan tsaya a kai tukunna. Ina zuwa, dan tsaya a kai tukunna, bari yi confirming da Allah ‘yan uwa, idan ana jin sa kuma ana ji na sai a wato ainihin sanar da ni, sai mu ci gaba da wato ainihin tattaunawa, mu ji abin da yake tafe da shi. Da Allah a sanar da mu kafin nan. Dan tsaya a kai kafin nan.
Bluetooth disconnected.
Da Allah muna duba comment section, muna jira idan ana jin sa, da Allah sai a wato ainihin sanar da mu. Da Allah dai muna duba comment. To masha Allah, dawa muke tare?
Alabu Abdullahi, kana magana da Muhammad Ahmad.
Muhammad Ahmad daga ina?
Daga Jigawa.
To masha Allah, Muhammad Ahmad, muna sauraron ka. Me za ka faɗa game da ainihin wannan mas'ala da muka samu jarabta daga wani bawan Allah ko wasu bayan Allah?
Na'am, alhamdulillah, da farko dai ina yaba muku akan wannan ƙoƙari da kuke wajen difa'i wa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba ku lada.
Allahumma amin.
Kuma bisa ga yadda muka ga al'amuran, abu ne wanda aka nufaci Allah a kansa, kasantuwar matsayin shi malam a wurin.
Wannan gaskiya ne.
Musamman na san malam malamin ka ne ƙwarai da gaske.
Wannan gaskiya ne.
To wannan bai ba da damar cewa dan malam ya kauce wadda za a iya samun wannan ga kowane malami ya hana a ce za a maida masa martani.
Kuma wannan kuma ba shi ke nuna cewa ya tafi daji a bi shi a haka ba, saboda ba ɗariƙa muke ba.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To wannan shine, Allah saka da alkhairi dan uwa.
To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya dawo da wannan sakan hanya mafi daidai.
To Allahumma amin, muna masa wannan addu'ar.
Na abu biyu nake so zan faɗa.
To ka faɗa a taƙaice.
Abu na a taƙaice, abu na farko shine kasantuwar malam a yanzu, ni dai a fahimta ta ya fuskanci cewa tabbas abin da yake kai kuskure ne. Amma menene ya hana shi ya dawo shine ya jima da tsaye da matsayin cewa shi fa ga matsayarsa cewa waɗannan hadisan ba haka suke nufi ba. Ma'ana fassarar su ta kai tsaye ba haka suke nufi ba. Saboda duk references da ya ba da a baya da ya tattauna akan matsalar, za a ga references ne da ya ba da cewa Ibrahim Inyas ko Tijjani, na manta, amma na ji abin da ya faɗa a baya cewa su suka fassara wannan akan wannan matsalar kusan shekara.
To Allah saka da alkhairi, kaɗan takaita haka.
Akan wannan batu.
To Allah saka da alkhairi, kaɗan takaita haka.
Amin, amin, amin. So ina tunanin waccan matsayin ne bai son ya sauka dan kada a ce ya warware kansa a baya.
To wallahi wannan abu ne wanda yake mu ba za mu iya yanke masa akan wannan ba. Ba za mu iya yanke masa akan wannan ba.
Haka ne. To sannan nukta ta biyu, abin da biyu da nake so zan faɗa shine idan har malam yana ganin wannan hadisin inna abi wa abaka finna da ɗaya hadisin da yake magana akan ita Amina Idan har malam yana ganin a zahirin su ba sa nufin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ina tunanin a je inda Allah ya magana akan iyayen kamar mahaifin Annabi Ibrahim cewa ga makomarsa. Dan gidan Annabi Nuhu ga makomarsa, haka matar Annabi Lut.
To Allah saka da alkhairi. To Allah saka da alkhairi dan uwa.
So su ma waɗannan malam ya kamata ya sama musu mafita.
To Allah saka da alkhairi, wannan gaskiya ne, Allah saka da alkhairi.
Aha. To amsar da zai ba da a wannan ɓangaren shi za a bashi a wannan ɓangaren. Muna fatan Allah Ubangiji ya kai malam ga gane wannan gaskiya.
To Allah saka da alkhairi. Yan wa riƙa takaitawa. Allah saka da alkhairi. Wannan gaskiya ne. Idan ka ce walakantarwa ne a ce iyayen wani annabi suna wuta ko sun mutu ba musulmai ba, so shin yaya za ka yi da waɗanda ƙur'ani ya nasanta? Ko kuwa a'a kai ka yadda da ƙur'ani, hadisai ne baka yadda da su ba. Allah sauwaƙe.
A'a, ni kaga abin da wai kai ɗauka lambar waya ɗauka ciki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana, suna Isiyaku Ayuba don dogo lokacin government.
Masha Allah, na'am.
Kano State. Amma dama ni kawai godiya zan yi da wannan abubuwa da kake. Allah saka maka da alkhairi, Allah saka maka da alkhairi.
To Allah karɓa mana baki da.
Allah sa aljanna makoma.
To Allahumma amin. Allah kuma ya sa dan shi muke.
Godiya muke, godiya muke, Allah rufa asiri, Allah rufa asiri.
Madalla, barakallahu fik.
Na gode, na gode. Allah ƙara buɗe muku, Allah ƙara haska muku, ƙara wayar da
Allahumma amin, Allahumma amin. Madalla. Wannan dan uwan godiya ne kawai yake. Da fatan alkhairi. To Allah Ubangiji ya datar da mu ya zuwa ga abin da yake son sayar da shi. A lokaci ya riga da ya ja, yanzu muna 12 da minti 6. Ya kamata a ce wato minti 4 ne kawai ya rage, don haka 12 da minti 10 daidai za mu wato ainihin takaita mu ainihin wato tsaya. Wannan kawai da muna ba da wannan damar ne saboda waɗanda suke cika baki su gane cewa ba mu da abun faɗi ba ne, ba wai don suna da wata magana da ba mu da ansa a kanta ba ne, hasha wa kalla. Bal ma akwai waɗanda muke gani da sun buɗi baki suna magana, za mu fahimci ba su ma san wato matsalar ba, haye suka mata, amma sun bi sun cika wato duniya da surutu da hayagaga. Alhalin a'a, mu matsalar ba ita bace muke so a koma ana tattaunawa, ba haka ya kamata a yi ba. Wannan kawai shine dalili. To don haka na ga kiran ma ya dan dakata, don haka ina kawai za mu takaita. Ta iya yiwuwa gobe ina da tafiya, idan ban tafi da wuri ba, ta iya yiwuwa za mu karasa wannan raddi wa wannan kilif ɗin da ya yi bayani a yau. Ta iya yiwuwa gobe da safe za mu karasa, in kuma tafiyar ta kama da sassafe ne zan tafi, to sai Allah maɗaukin sarki ya kaddara na dawo. Subhanakallahumma wa bihamdik. To ga wani bawan Allah ban sani bai na program ya bi ko kuwa. Assalamu alaikum. Shehi, live ka kira ne ko ni ka kira? Ok, a taƙaice live ka kira? Ok, muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan dakaru kuma wato ainihin waɗanda suke jajirtattu a fagen sunna, Sheikh Ismail Dan Malam Funtuwa hafizahullahu ta'ala. Akarmakallahu, mutanen duniya suna jinka.
Masha Allah, to ai na kira ne in kara maka ƙarin gwiwa, sannan mu yi addu'a ta alkhairi musamman a wannan abin da ka ɗauko, abu mai mahimmanci wanda ba kowa zai iya ba sai jajirtacce. To sannan kuma ana jina ko?
Ana jinka akarmakallah, ana jinka.
Yawwa, sannan kuma dan bayyana takaici na a irin yanayin yadda ake samun wasu malamai da sunan iddia'in sunna, a cewa malami da ke da'awar sunna amma ya zo na magana kawai inda ka tashi in za ka yi ladabi sai dai ka ce lau ghairahu qalaha.
Wannan shine gaskiyar magana.
Karsa ya za ka yi, karsa ya za ka yi da abin da suke yi. Wato sanda suke magana mafiya ba sa hangen irin mummunan haɗin da suke so su saka sunna a ciki musamman a nan gaba.
Wannan gaskiya ne.
Su suna kallon kawai yanzu a taƙaice ai abin ba za su dan abin da sa ma yan bid'a sauƙi su dan yi abin da za su burge yan bid'a.
Akwai alamun haka gaskiya.
Wannan matsalar idan har aka saka irin wannan yanayin, To nan gaba gaba ɗaya sunna ta manzo Allah za su rushe ta ne ba su ba.
Wannan gaskiya ne, domin Malam Ismail, afuwan, abin da nake faɗa a nan, wannan wala keluwar da yake yi akan wannan matsalar fa, waɗanda suke ta'awili wa ayatu sifat daga cikin yan bid'a, wa billahi lazi abin da suke kawo a matsayin hujjoji na ta'awilin waɗannan ayoyin da bankara su sai ya fi zama hujja sama da abin da shi yake kawo a matsayin ta'awilin waɗannan hadisan.
Sosai ma kuwa, ƙwarai da gaske, sosai ma kuwa, sosai.
To idan aka ce wai wannan abun shine hujja.
Akwai wani ban Allah shi da na ji shi ma cikin malamai na sunna.
Na'am.
Na ce akwai wani shi ma da na ji shi ma malami yoyi na sunna. Ya hau kan mumbari yana huɗuba. Wai kai tsaye sai gashi yana magana cewa wai ya rasa wani irin ahalin sunna ne irin wa'annan, wai sun yarda da ayoyin alkur'ani, sun je sun yarda da hadisi. Allah ka ji magana, wai malami na sunna yake faɗin wai mun yarda da hadisi amma mun yarda da ayoyin alkur'ani.
Ya lal ajab, ya lal ajab, ya lal ajab.
Wallahi malami da yake mustawa na doktora, dakta ne fa na ilimi na da ya karanta abin usul.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin usul, wai abin mutumin da ya karanci shari'a ko ma dai malami na sunna a ce wai shi yake faɗa cewa wai masu abin din masu tabbatar da wannan hadisan wai sun ki yarda da alqur'ani, ayan alqur'ani wai sun je sun yarda da hadisi. Da Allah to ni sai na ga to wannan me ya rage mai yanzu shi a sunna yana faɗa wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Irin wannan gaskiya lalle bai kamata a bari ba, kuma Allah da muwa muna nan da mun samu dama za mu shigo a ga yadda za a dan ƙara kamawa dan a yi mutane bayani su ma fahimci ma ijma'i ne fa, tunda har yanzu wannan abun ba wanda ya sama ya ɗauke shi daga ijma'i, ijma'i ne na malamai akan
Ai akarmaka Allah, shi Malam Asadu ya ƙaryata ya ce ba ijma'i ba ne. Yanzu ba mu fara kai ga buɗo littattafai ba, za mu tunda ya ce ƙarya ne babu, to mu kuma za mu ce masa a'a, abin da ya ce ƙarya ne babu, ga ijma'in, kuma ijma'in ba iya malaman sunna suka ruwaito shi ba, a'a, hatta malaman sufaye akwai waɗanda suka hikaito wannan ijma'in. Ga abu akwai a rubuce a littafin, mu ɗaga mu haska, kuma ka ce babu. Kuma ko yanzu duk wanda ya ce yana so a bashi inda ijma'in yake, albabu maftuhun.
A sosai.
So da yake muna bin abun ne a hankali a hankali, gaɓoɓin da gabar da muka kalla akwai bukatan a biya karatu ne, sai a buɗe littafi a haska. Amma gabar da ya zo ya yi walan keluwa, ya yi ƙoƙarin haɗa malamai faɗa da jahilai, to wannan kaga sai mu ainihin masa nasiha a wurin, mu kuma tunatar da shi cewa abin da yake yi shi ma za a iya masa. Wanda cikin abin da yake yi wa malamai ɗin na yunkurin wato ainihin musu waɗansu ilzamat, guda ɗaya aka masa aka ce ya ƙaryata hadisi, kaga yadda yake ta kumfan baki yana kare kansa, ashe ba daɗi.
Sosai ba kuwa.
Amma shi kuma yake dubawa yana cewa shi fa kare mutuncin annabi yake, su kuma fa kenan su cin mutuncin annabi suke. Kaga shi fa irin ilzamin da yake musu fa.
Sannan kuma ni a ɗan ƙari da zan yi, Sheikh Abu Abdullah, da suke cewa wai mun karyata ayoyin Alkur'ani, to idan mu ta nan za mu bullo musu, mu ma sai wace sun karyata ayoyin Alkur'ani.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ai mu muna da ayoyin da suke da alaka da shi haka. Misali, Allah ta'ala ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. To idan za mu bullo musu a irin tsarin da suke bullowa, wanda suna magana ne ba ta ilimi kawai su kawo aya wai litunzira qauman ma unzira aba'uhum wai ma arsalna ilayhim qablaka min nadhir. To sai mace to ya kuma za su yi da ayar da Allah ya ce wato ainihin cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir?
Eh, tunda kaga fassara ake ta molanka, tunda an aji magana magabata ba.
Yawwa, to ka gani, to tunda an aje magana abin da magabata gaba ɗaya, sai mu ce wa in min ummatin illa khala fiha. Su wanzu wannan aya ba ƙarya ta ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya ce, sannan Allah madaukakin sarki ya ce summa arsalna rusulana tatra.
Tatra.
A wata kira kuma natra.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya ce arsalna rusulana tatra, to su ba su ƙaryata wannan, tunda an san ce ga wata al'umma da ba a ƙaryata abin da ba a aiko mata da manzo ba.
Shikenan, tunda magana ce ta cewa ƙaryatawa.
An ƙaryata. Sannan gashi wato abin zai ta baka mamaki, gashi kuma ka'ida mu abin da Allah ma ya ba mu, mun ga dama sai mu ce a cikin suratul Al-Imran Allah ya ce wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Kenan wannan ya nuna cewa kowane annabi idan aka aiko shi teno shi ba ta karewa sai wani annabin ya zo.
Wannan gaskiya ne.
Ko haka ne, dan menene wani zai zo ya ce wani teno annabi Isa ta ƙare a daidai lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zo a matsayin annabi ba?
Wallahi malam, mughalada ce kawai.
To kaga kenan in sun ce mun ƙaryata aya, to su waina ayoyin da suka ƙaryata su kuma ya za kenan? Eh, wannan
Shi yasa Malam Ismail, ai kai da yake malami ne, kai ka sani ko abin da na daddanna shi, wa billahi allazi akwai abin da idan muka ce raddin zamu yi, to wa billahi allazi abubuwan da za a kai gare su suna da yawa. To amma mu fa ba wai mutuncin shi muke so a zubar ba, a'a, muna so kawai dai mu fahimtar da shi abin da yake yin nan wallahi ruguza sunna ne, wallahi ainihin bai zai haifar wa tafiyar sunna ɗa mai ido ba, sannan kuma zai ainihin haddasa gaba tsakanin wato malamai da mabiyansu.
Kwarai da gaske.
Yau aka ce an samu nasarar rusa waɗannan malaman baki ɗaya, su Rijiyar Lemu, su Dr. Jalo Jalingo, aka ce duka makiya annabi ne, an kafa wannan a cikin zukatan al'umma. To me ya rage? Me ya rage wa ƙasar? Wallahi ƙasar ya mutsewa za ta yi. Don mu dai a wurin mu dai hukuncin wanda yake ya taɓa mutunci annabi ba kisa ba ne?
Lalle kawai.
To wannan ilzamat da yake yi akwai fa gyara a ciki.
Sai kuwa ba ma karama ba, ba ma karama.
To wannan kawai shine, amma wallahi anan ɗin ma ba wai mughaladar akwai kawai mun bi abun ɗaya bayan ɗaya bane.
Wai malamai waɗanda suka yi
Wannan shine.
To insha Allah ta'ala muna ƙara ku ba da abin nan goyon bayan mu sosai akai.
To mala Allah saka da alkhairi, muna godiya.
Da yawa ba mu al'umma da masu.
To Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da warhaka.
Barka dai, dawa muke magana kuma daga ina? Kaɗan daga muryanka kaɗan.
Kana magana da Safiyanu Tanko Wara.
Na'am, Safiyanu Tanko Waran.
Na saurari kaɗan daga cikin program ɗin da kai. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da gaskiya kuma ya ba mu ikon binta.
To Allahumma amin.
Tabbatar mana da ƙarya kuma ya ba mu ikon gushi mata.
To Allahumma amin.
Malam Abu Abdullah, ɗan tsokaci gare ni kaɗan dangane da maganganun da kai akan wannan matsala.
Bismillah.
So da farko dai ni abin da zan ce shine wannan maganganu da kake yi da sunan raddi, ni a tawa fahimta idan har wasu sun fito sun yi magana, kai ma ka fito ka yi magana, to ban tunanin cewa za ka ɗauki wannan abun ta yadda ka ɗauke shi kaman wani abu, kaman ka mai da shi abu ne wanda yake misali kaman kusan in ce kaman kana against ne ga Malam Musa wanda yake.
Eh, dan tsaya nan, dan tsaya nan, kakka haɗa abubuwa da yawa, dan tsaya nan.
Wannan magana.
Eh, dan tsaya nan.
Amma
Eh, dan tsaya nan, ina zuwa.
Ina ji.
Kace waɗannan maganganu da nake yi, hakan ya nuna suna da yawa, akwai maganganu da la'alla ma ka rubuta su cikin abin da na faɗa na raddantan wannan fikira da Malam Musa ya zo da ita, wanda fikira ce za ta rusa sunna bil kulliya. To da Allah, waɗannan maganganun da kake da ta cewa ni ina zuwa, ina zuwa, kafin in jefo maka, ya haƙuri, ɗan tsaya mana.
Irin yanayin
Saurara mana, ya haƙuri, ya haƙuri, saurara mana.
Ka ce wai raddudduka zuwa ga Malam Musa.
Yaya ni in saurare ka, kai ka zo ba za ka saurare ni ba? Allah sauwaƙe. Mutane sun ta ƙiƙƙira. Ta wannan ya kira kuma kamar yayi nisa da wayan. Eh, wannan bawan Allah ya kira kuma kamar yayi nisa da wayan. To bari mu bar shi mu tafi kan wani, tunda wanda suka kira din suna da yawa. Allah sauwaƙe. Wallahi yan uwa, abinda nake faɗa, mu yi haƙuri, sunna ba ɗariƙa ba ce. Wallahi sunna ba ɗariƙa ba ce. Menene cikin abin da muka tattauna? Allah sauwaƙe. Da haka yan uwa za mu takaita a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, abin da kuma muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Muna ƙara maimaita, raddi ba gaba ba ne, gyara kayanka bai zamo sauke mu raba ba ne. Kuma raddi ba shi ke nuna cewa an raba gari kwata-kwata ba a tare ba. Wannan magana ce ta jahilai, ba magana ba ce ta malamai. Amma malamai sun sani akwai raddi, kuma raddi baya nufin wato rabuwa, baya nufin a ci mutuncin juna. Allah sauwake. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.